Bayan ta shiga jikina ta auri mijina. Story time. Ƙawata ce, ba zan kira ta da aminiya ba, amma ƙawata ce, sannan tana cikin wanda suka yi min ƙawayen amarya. Domin duk wani cukuniyan bikina da aka yi, komai da komai tare aka yi shi. Sai dai bayan bikina da shekara ɗaya, bayan sun zo bikin yin anniversary, ban san ya aka yi ta liƙe wa mijina suka fara soyayya ba. Bata tsaya daga liƙe wa mijina suka fara soyayya ba. Sai dai ta koma faɗa mishi ƙarya da gaskiya, kawai burinta mijina ya sake ni sannan ya aure ta ya kawo ta gida. Da yake Allah ya fi ta, tana faɗa wa mijina irin abubuwan da muka riga da muka aikata a waje, irin dai abubuwan da muka yi, kun dai san 'yan mata. Na faɗa muku ƙawata ce amma ba aminiyata ba, tunda dai a irin gurin biki haka aka haɗu. Zan kira ta da irin ƙawan ƙawa haka dai muka haɗu, ni ma bikina ya zo ta zo ta min ƙawance. To bayan anniversary ɗinmu na ce ban san ya aka yi ta samu lambar mijina suka liƙe suka fara soyayya ba. Bayan sun fara soyayya, daga nan ta fara faɗa wa mijina abubuwan da bai sani game da lokacin ina budurwa. Tana ta faɗa mishi irin maganganu, wasu yana ɗaukawa wasu baya ɗaukawa, duk ban sani ba. Tun bayan anniversary ɗinmu na ga mijina ya canza min, ya juya baya min irin yanda ya saba min da. Idan ma abinci ne na yi, wani lokaci sai dai ya tsakura, wani lokaci irin dai abu dai ya canza, ba kamar lokacin da muka fara rayuwar aure ba. A lokacin kuma aƙalla ina da ciki na wata 7. Abun ya fara damuna, irin ina faɗa wa ƙawayena ga abun da yake faruwa, kowa sai ta ce min kila na masa wani laifi ne, wasu su ce a'a, kin san ai aure dama an ce zaman haƙuri ake, idan aka riga da an yi aure soyayya ya ƙare. Ni dai ina ƙaryata su tunda na san halin mijina. Akan soyayya kafin na auri mijina ya kai shekara 5, kun ga ko ya kamata duk wani halin shi dai a ce dai na sani, duk da ban san duka ba tunda yanzu zaman aure muke yi, ba kamar a waje da muke soyayya ba. Abun ya ta damuna, na dinga bincike a hankali ina so in san ko me yake faruwa. Garin bincike bincike na ne ranar ya dawo daga gurin aiki, yana wanka kenan. Sai wayan shi ya fara ringing, sai ya ce min in duba wa ke kira. Sai na duba, kafin nan na kai ga ɗaga wayan sai wayan ya yanke. Bayan wayan ya yanke, mijina bai saba sa wayan shi a password ba. Sannan duk wani abun da zan yi da wayan mijina ina yin shi ne free, ba tare da ya kawo min wani irin ya ce kar in taɓa wayan shi ko wani abu ba. Yana bari na in shiga ko ina a wayan shi, bai taɓa hana ni ba. Sai na ɗauki wayan ina dube-dube na, sai ga message ya shigo akan ina jiran ka. Da na ga message ɗin, ban san ya aka yi na shiga ciki na je na duba ba. Ina dubawa sai na ga yayi saving wance ƙawan wance. Abun ya bani mamaki, wata ƙawata ce suke chatting har tana ce mishi tana jiran shi. Wallahi da na shiga cikin chatting ɗinsa, abun da na gani ya bani mamaki. Domin babu abun da wannan ƙawar tawa bata faɗa wa mijina a kaina ba. Ƙarya da gaskiya dai ta riga da ta faɗa wa mijina. Sannan ga hotuna irin na batsa wanda ta tuttura mishi, kuma da dukkanin alamu sun fara haɗuwa da ita da mijina, wanda har ma ya kai ga yin mata alƙawarin aure. Ban san lokacin da kuka ya zo min ba, haka mijina ya fito daga wanka ya zo ya tadda ni. A nan ne na sanar mishi da cewa dama cin amana na yake yi tare da ƙawana. Daga nan mijina ya yi min tatas, ya ce min ai ya san duk wani barikin da na yi a waje. Don haka auren ƙawana babu fashi, shi sai ya aure ta. Haka dai ya shirya ya fita ya bar ni da kuka, ido na caɓe-caɓe. Abun nan ya min zafi. Daga nan je cikin group ɗinmu wanda irin dai ƙawaye muke ciki, na je na yi magana a ciki, ga abun da wance ta min, ga abun da wance ta min. Kowa dai ya yi mata ca, sannan an gwada abun da ta yi bata kyauta ba. Bata yi reply a ranar ba tunda dai na san za su fita da mijina. Sai washe gari da ta tashi yin reply, kuka ji maganan banzan da ta faɗa, ta ce miji dai sai ta aura, idan na ga bata auri mijina ba to ita mutuwa yayi ta yi. Don haka ita babu ruwanta da koma me na ji, kawai in dai na iya allona na wanke. Sannan ta zagi kowa da ke cikin group ɗin ta fita. Kowa ya yi mamakin abin da ta aikata, sai ƙawan da na waye ta dalilinta ta ce wannan yarinyar dama za ta aikata, shi yasa lokacin da muka haɗu ta ja min kunne. Kuma kamar na tuna lokacin da muka haɗu dalilin wannan ƙawan tawa sai da ta ja min kunne akan wannan ƙawanta ne, amma na yi hankali da ita. Domin ba daman ta ga mijinka ko saurayinka mai abun hannu, to sai ta liƙe mishi ta san yadda za ta yi ta shiga daga cikin shi. Ai kuwa kaman wasa, ina zaune ina ji ina gani mijina ya ci gaba da soyayya da wannan yarinyar. Da farko na so na bar gidan, na bar mashi gidan ita da shi. Wasu ƙawayena suka bani shawara akan kar na kuskura na tafi ko ina, domin ko na tafi ko ban tafi ba, idan auren nan zai yiwu zai yiwu. Sannan ma in na tafi, in aka yi aure za ta ga kamar ta ci nasara ne a kaina.
Sannan ma ban san ina zan je in faɗa idan na fita daga gidan ba, sannan ga ciki. Don haka kawai na yi haƙuri na zauna in bari ya aure ta. Ina ji ina gani aka sa bikinta da ita da shi, wallahi aurenmu bai yi shekara 2 ba. Tun ma ban kai ga haifan ɗan fari ba, tunda lokacin da abubuwan nan ya soma faruwa cikina na wata 7. Aka sa bikinsu, a within wata 3 da soyayyarsu da komai suka yi aure. Allah ya zo ya sauke ni lafiya, na samu 'ya'ya 'yan biyu. Mijina ya yi farin ciki, ya min duk wani abun da ya min, amma ni kuma ina ƙunshe ina ɗauke da baƙin cikin wannan soyayya da kuma auren ƙawana da ya yi. Ya aure ta, bai haɗa mu gida ɗaya ba, gida kowa da nashi ya haɗa mu. Don haka kowa na harkan shi. Bana shigan harkanta, bata shigan harkana. Mijina ya yi ƙoƙari domin ya haɗa kanmu, gaskiya hakan ba zai yiwu ba. Domin ina mata ɗaukan maciya amana ne, sannan na ƙudiri niyyan ɗaukan fansa. Da ni da ƙawana da na haɗu da ita ta dalilinta ne muka samu yanda za mu yi domin in ɗauki fansa a kanta. Dama mun riga da mun san halin wannan ƙawan tawa, tana da biye-biye dama tun asali. Sannan kuma idan har ta ga mai kuɗi ba ta iya haƙuri, sai ta san yanda aka yi ta shiga jikin shi. Ko da na mace ne, idan har ta ganki dai kina nan clean, kina kuma da ɗan canji, to sai ta san yanda ta yi ta shiga jikinki domin kawai ta zo ta fara mu'amala da ke. Irin haka rayuwanta ita yake. Da haka muka samu wani muka haɗa baki da shi, daga nan wannan ya fara chatting da ita a WhatsApp. Ya fara chatting da ita a WhatsApp, suna chatting suna komai. Har Allah ya kai mu ga nasarar samun ta ce mishi su haɗu. Irin ya nuna mata kuɗi, kuma ina ba da kuɗi yana bata sosai yanda ya kamata. Duk da mijinmu yana biya mana buƙatunmu, amma da yake dai 'yar duniya 'yar duniya ne, 'yar bariki ba za a taɓa iya raba ta da bariki ba. Ganin irin wancan yana sake mata kuɗi yanda ya kamata, sannan yana mata daɗin bakin yana son ta zai aure ta, ya sa ta nuna irin dai ta amince tana son shi, suna soyayya. Da ta ce mishi su haɗu, ranan ba ranan girki na ne ba ta ce mishi su haɗu. Bayan sun haɗu, sun yi abin da za su yi, ya yi ƙoƙari ya yi bidiyon abin da suka aikata, sai dai mun riga da mun gargaɗe shi kar ya bari fuskan shi ya fito. Daga nan suka tura ma mijina abin da yake faruwa, ni na ba da lambar mijina. Mijina ranan yana gidana, ganin wannan abun na yana cin abinci ne, irin yanda ya tashi a razane, ni kuwa na yi kamar ban san komai ba. Ya kama hanya sai gidanta, ai kuwa yana zuwa gidanta ya ɗirka mata saki, saki uku. Auren nan ko wata 6 bai yi ba. Ai kuwa buƙata ya biya, na ɗau fansa a kanta. Yanzu haka tana bibiyan mutane tana ce ni ne na haɗa mata tarko, amma kuma ba evidence, ba wanda ya san ni ne na haɗa wannan abun. Ƙawana kuma ita ma yanzun kam bata nan ma a ƙasan, balle a san waye ya haɗa wannan abun. Don haka kuna ganin abun da na yi na kyauta ko ban kyauta ba? Ta ci amana na, shi ya sa na rama, ganin ba zan iya haƙuri ba. Amma kuna ganin na kyauta ko ban kyauta ba? Shin ya za ki yi da ƙawanki idan ta ci amananki irin yadda ƙawana ta ci amana nan? Ni dai da mijina yanzu muna zama lafiya, hankali a kwance da 'yan yaranmu guda biyu. Don Allah ku yi min fatan alkhairi, idan kuma na yi kuskure ku faɗa min don Allah. To ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru, ni dai baki yi kuskure ba, kawai kuskuren da kika yi sa ta aikata zina da ta yi da aurenta. Bayan haka ni ban ga wani abun da ya ba. Kar ku manta ku yi subscribing a channel ɗina. Allah ya sa mu dace.